Saboda haka daga annabawa sai wanda duk ya kwatantawa, do wanda ya kwatantawa to Allah zai jarraba shi. Saboda haka jama'a, idan Allah ya jarraba ku da abin da kuke so wajajen ayyuka ko wajajen sana'a ko gidajenku, to lokaci na Allah in yana son mutum yana jarraba shi har sai ya hidda na kware da wanda ba na kware ba, domin kada ya yaudari mutane, don kada ya kware mutane. Shi yasa Allah yake jarrabawa. Saboda haka jama'a, ita jarrabawa kuma jarrabawa wani abu na wanda yake mai haɗari kamar wanda kun ka gani. Yau Allah alƙawarin da ya na jarrabawa ya jarraba mu da abubuwa da yawa. Allah ya ce subhanahu wata'ala wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Wato idan kuka dibi wannan rayuwa tamu, rayuwar ba ta da daɗi. Kun gani Allah ya yi alƙawari wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. To mu ɗauki kalmar tsoron gaɗe kawai da Allah ya ce ya yi alƙawarin jarraba mu da shi. Kun gani yau uwa babu wanda taka tsoro ga abin da ta samu kamar ɗanta, ba ta da masoyi kamata, amma shi taka tsoro don gudun kashe ga inda ta aje ya ɗauki. Kun ga tun daga gida, sannan shi uba in zai aje kaya ne a cikin ɗaki ne sai ya diba nan ya diba nan, in ya gaɗiya kusa bai ajewa. Su yaka tsoro, ba wai ɓarawon waje ba, su yaka tsoro su ɗiyan. In ya gane su bai ajewa. Ga sunan da yawa kuna jin manyan mutane suna rasuwa, in aka bincika sai a ce hawan jini ya kama shi. Me yasa? Ya yi tariya, ya tara dukiya ɗaya, to lokaci guda ya kwashe ta, ba a inda ɗaya yi ba. Ga bakin cikin babu ɗa ga hannunai, ga bakin cikin babu dukiya ta ga hannunai. Kun ga masiba ta cikin gida ne take, masiba ta cikin gida ne take. Matakka abokiyar zamanka ce, amma in za ka yi ajiya ba ka bari ta gani. In ka yi biɗa ka yi samu da yawa, ba ka bari ta san ko nawa ka samu. Ita ma in ta samu ba ta bari ka san ko nawa na, ba ta bari ka ga inda ta ka ajiya. A mai kuɗi, almajirai na wato yara ne 'yan kasuwa, babu wanda ya ka tsoro in ba su ba. In ka ji mai kuɗi ya kare, yara ne sun ka karya shi. 'Yan siyasa da su da yaransu kafa kafa akai. Duk ɗan siyasa da ka ji an ce an taho zaɓe bai ci ba, bincika ka ji ba waɗanda sun ka kase sai yara ne. Waɗannan da yawa arziki, waɗannan da yawa arziki suna an ka haɗa kai da su sun ka kasai. In ka shiga cikin jama'a ka ji ana ɓacin malami, almajirai ne na. Babu mai ɓaci ne, babu mai neman ya zubar da mutunci ne. Wani malam ba na ƙware na, malam kaza, almajirai ne na. In wani na nesa ya to da ya ɓace, yanzu suna bugu ne. Yanzu suna bugu ne. Su ka waɗi wahum yanhauna an huwa yan'auna, suna hana a taɓa shi kuma suna nisan ta kansu gare shi. To wannan masiba masiba ce da Allah ya jarrabe mu da ita. Allah ya jarrabe annabi da irin wannan masiba. Sun yi niyyar su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma naqamu illa ana aganahumullah.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Wasu mutane na annabi yayi tahiya zuwa yaƙin Tabuka. Da ya tece sun ka rasa wadda za su yi su kare annabi, kuma ga su almajirai na sahun harko suka sallah. Ba su san wadda za su yi su karya shi ba, sai sun ka jira sai da ya tahiya doguwa da zai daɗe bai dawo ba. Sai sun ka samu wani ba Yahudi kahina Allah sun ka haɗa kai da shi. Ya sai musu hili sun kai masallaci na juma'a don su raba kan al'umma annabi. Sannan bayan sun yi wannan, sai wani babban su ya ce to wallahi ku yi magani ne, in ba ku yi magani da ya taho yana cewa an sauka mai da Qur'ani game da ku ya ta kare ta ku. Sai sun kai wani irin rawani, Ido ɗaya sun ka saki, sai sun kawo hanyar da zai biya shiga garin Madina, gashi na ya dawo. Abbas ibn Mirdasin ya ce, abin nan annabi bai taɓa cewa gawa da za a yi, nace mai ka ai haka nan ba, ya yadda da ni sai ran.
Na'am.
Sun zo za su shiga garin Madina, hanyar da za a shiga, Abbas ya ce sai gabana ya faɗi. Sai na ce ya Rasulullahi mu canza hanya. Ya ce wallahi manzo Allah bai ce a'a ba. Sai mun ka canza hanya.
Na'am.
Su mutanen sun yi rawani, ido ɗaya sun ka saki, sun hayo raƙumma, suna jiran da bisa raƙumi za su ije shi in ya biyo nan su bi shi da takubba su kashe shi, ko malamin suna. Suna nan sun tare hanya, sai sun kaji ana kabbara. Ga ka'idar annabi in ya dawo masallaci ya kafara zuwa, sai sun kaji ana takabbara mai gida ya dawo. Allah ya ce wa ma naqamu, babu abin da sun kai kyama ga annabi. Na farko dai wahammu bi malam yanalu, sun yi niyyar abin da ba su samu sa'a ba na kashe annabi.
Na'am.
Allah ya ce wa ma naqamu, babu abin da sun kai kyama ga annabi illa ana ganahumullahu wa rasuluhu, sai don dai Allah ya wadata su, manzo Allah ya tai da su jihadi, ya samu dukiya ya ba su yi kuɗi, don haka yanzu babu wanda abbabba da suka so su gama da shi sai shi. Shi ya ba su kuɗi, shi annabi, har sun kai arziki. To yanzu kuma tunda lalle ya buɗa musu hanya sun samu kuɗi, amma shi shina nan ga aqidan nan ta hita dorewa, a hito fa yi jihadi, yana nan ga wannan aqidan, sai sun kaga abin da ya kamata su kashe shi don su ci daɗin su lahiya. Mai gidansu na. Allah ya ce wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadli. To jama'a, ita rayuwa wannan haka take, Allah ya jarraba mu, kuma duk wannan hitina da kun ka gani mahi yawan ta cikin musulmi take. Yau da ka tashi Najeriya da ka